Ɗanbatta sai malam.
Masu wuta Malam Kabiru mazan yaƙi.
Wakilin Ɗanbatta majalisar jihar mu ɗoɗar.
A jam'iyyar PRP Malam za mu zaɓa.
Sanin kanmu ne cewar mulki a hannun Allah yake, mulki ba a hannunmu yake ba. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Mu namu nema ne, kuma muna nema, muna addu'a Allah ya bamu. Idan Allah ya bamu kuma, Allah ya riko da hannunmu. Mu idan Allah ya bamu dama, a matsayinmu na matasa da muke da 'yan uwa da danginmu da kowa namu a cikin gari, za mu taimaka domin duk abin da muka samu, duk abin da ya zo hannunmu da duk abin da za mu yi, mu tabbatar ya zo ga al'ummarmu, ya shigo cikin garinmu. Wanda a cikin ayyukanmu za mu duba ɓangare na harkar ilimi. Harkar ilimi ya taɓarɓare a cikin Ɗanbatta. In na ce cikin Ɗanbatta, ba ina nufin cikin garin Ɗanbatta kaɗai ba, har ƙauyukanmu. Idan ka shiga ƙauyukanmu, za ka ga ajujuwa a lalace, yara ba su samun ingantaccen ilimi. Insha Allahu za mu yi zama akan wannan, kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da gwamnati ta zo ta yi mana gyara akan wannan fanni a matsayinmu na wakilan al'umma. Hanyoyinmu marasa kyau a cikin ƙauyukanmu da cikin garuruwanmu, insha Allahu in Allah ya bamu wannan dama, za mu yi ƙoƙari iya bakin iyawarmu mu yi ga mun jawo gwamnati ta zo ta yi mana abubuwan da suka kamata a wannan gari. A garinmu na Ɗanbatta akwai matasa masu basira ta hanyar ƙwallo, ƙere-ƙere na fasaha, masu ilimin karatu. Harkar ilimi, akwai matasa wanda suka yi karatu da dama wanda karatunsu sun kasa ƙarasa karatu mai tsawo. In Allah da idan Allah ba mu wannan dama, za mu yi ƙoƙari duk ta inda ya kamata mu ga mun tallafa.